Nahara ma'asha su a fiƙihun su babu. Don haka dare da rana duka kana gindin mace. Wannan shine fiƙihun Malikiya. Wannan taklifi bi ma la yutaqu shar'an, amma su akan haka suka ginu. Cewa kowace mata, so idan matan ka huɗu kenan, kowace ɗaya kullum kana nan, ba ka da ranar fita aiki ko? Tun da dai haƙƙinta ne, in ka fita ka fita a cikin me? Haƙƙinta. Ilan sai da izinin ka, ban san lawazim ɗin ba su lura da lazimin abin da wannan ke haifarwa ba, da suka ce kwana da wuni, yauman wa laila, haka suka haɗa. Dukkan sun tafi akan kwana da wuni. Wannan ya saba wa fiqhu da matafiyar mu malaman mu. Wa laila malam yu'jaz, matuƙar ya'jiz, matuƙar bai ki, malam yu'jizhu maradun, matuƙar ba rashin lafiya ne ya gagare yasa ba zai iya ba, fa yuqimu haisu sara, a nan gurin sai ya je inda yake. To bari mu duba sharhin shi ma mu ji, saboda shi dan gida ne cikin manyan shehunan nan, yana da dangantaka da su malamin ku Malam Sale, kakansu ne ta dangin mahaifiyar shi, shi Malam Yahuzan nan. Yake cewa faslun, ya'ani ay yajibu al-qasmu ala az-zawj al-baligh al-aqil wa in ima'in aw kitabiyatin aw biha uzrin likulli yawmin wa layla, ya'ani huwa yawmun wa layla. Shine maganan shi Malam Yahuzan kenan, wato rana da dare faqat illa bi ridahun. In kaga an wuce kwana ɗaya to sai da izini, kwana biyu ne mafi yawa al'ada, to wannan ya kamata ya zama da izinin su. Malam yu'jizhu maradun. Wa ala rajuli an ya'dil bayna nisa'i fil qasm fa yuqima inda kulli wahidin minhunna yawman wa layla. Wannan magana Malam Yahuza ne. Dole ne namiji ya bawa, ya raba mata kowace kwana ɗaya da dare ɗaya. Wala yazidu ala zalik illa bi ridahun, ba zai ƙari akan haka ba sai da amincewar suwa. Alaihi an ya'tihinna fi manazilihinna, kuma lalle ya zo musu a cikin gidajensu. Wala yajma'u bainahunna fi manzilin wahid. Wannan hukunci Malam Huzadi shi yake faɗi, gashi ɗan Najeriya ɗan garinmu, amma ban ga su suna yin haka ba. A kuli ya sa su a gida ɗaya, illa bi ridahunna, sai in sun dace. Gaskiyar lamari wannan fiqihu ne, amma tun kafin auren ai zaka iya gaya mata, ka ce gaskiyar lamari ni in kin yarda, in ba haka ba zan iya ba, ba ni da halin da zan raba muku gida. In ta amince to kaga ba rigima. Ya ce kai ya haɗa su a gida ɗaya sai da amincewarsu. Wa in hadat ihdahunna aw nafasat, ko da ɗayan su ta yi haila ko tana cikin jinin biki, lan yasqut haqquha, haƙƙinta bai faɗi ba. Wa lazimahu al-maqam indaha fi yawmin wa lailatiha, dole ne ya saura a wajenta a daren da ranar. Wannan ittifaki ne shi'a da sunna, tun da rananta ne. Walau marida fa alaihi an ya'dil bainahunna fi maradihi, to in yayi rashin lafiya dole dai adalci a tsakanin su a rashin lafiyan shi, kama ya fa'alu zalika fi sihhati, kama yadda lokacin da yake da lafiya yake yi. Wa in ajaza an al-intiqali ilayhinna, to idan ba zai iya ciruwa daga nan ɗakin ya ta yawo ba, gashi bai da lafiya, jaza lahu al-maqamu inda man marida indaha, to ya halatta ya saura inda rashin lafiyan ya same shi. Sai dai ka ji maganan shi ma adalcin nan sun faɗa. To ga abin da malamin ya faɗa, shi kuma malam mai Irshadus Sari ɗin Askari yake cewa walahu tafdilu ba'dhinna fil infaq, ya samu ya fifita wasu sashe daga cikin matan a cikin ciyarwa, malam yaqsud idraran, matuƙar da ya haka dan cutarwa ba, ya fifita su, ce fa nan wancan ya fi na wannan, tufafin wancan ya fi na wannan, ya ce ya samu ya haka nan. An gane ai, wannan duk sun yi ittifaki akan haka nan. Bari mu ɗauko babban wanda ake cewa Mukhtasar Khalil ko Jawahir Iklil ne, gashi nan, sharhun lil Allama Khalil fi Mazhab al Imam Malik li Sheikh Salih Abdul Shams Al-Abi Al-Azhari. Shi ya rubuta shi wannan littafi din, sharhin kenan. Amma Khalil shine muktasar ɗin nan da kuka ji ana faɗi, ana cewa lawwali da sani, to wannan shine lawwalin.
Shi ma a cikin wannan littafin nashi, mujalladi na 1, shafi na 326, ga abin da yake cewa: faslun innama yajibu alqasmu lizawjati fil mabiti. Ya wajaba rabon kwanaki a tsakanin mataye wa inin tana alwada'u shar'an, ko da ba zai iya saduwa da su a shari'ance ba, au taba'an, ko a ɗabi'a ba, ka muhrimatin wa muzahirin minha, kamar matar da ke ta yi ihrami da aikin haji, ko wacce zihari ya mata zihari ya ce bayan ki kamar bayan mahaifiyata, wanda sai in yayi kafara ta yan tabawa ko azumi 60 kafin ya halattar masa mai kusantarta. Ya ce kamar wannan warataka, da matar da ta samu ciwo a gabanta ba za a iya saduwa da ita ba, la fil wata'i, ba a tilasta mutum kan yayi adalci a saduwa, a ce dole in ya sadu da wannan sai ya sadu da wannan, illa li idrarin, sai idan don ya cutar da ita ne ya ƙi saduwa da ita, ka kaffihi litatawaffaru ladaihi lazzatuhu li ukhra, sai ce kamar mutum ya je ɗakin wannan sai ya kame ya ƙi saduwa da ita don ya tanaji sha'awar shi saboda ɗayar. Ya ce to wannan gaskiyar lamari zalunci ne, kuma haka ne, bai kamata ya yi haka ba. Amma in ba don wannan ba, dan bai sadu da ita ba, ba za su yi laifi ba. Wa ala walil majnuni itafatu alal maridi illa Allah yastati. Mahaukaci wanda ya haukace, to waliyansa dole ya dinga yawo da mahaukacin, matuƙar shi ba zai iya cutar da su ba, ya kai shi nan tunda bai sani ba, ya ce to yau kwanan ka nan ne, gobe a kai shi nan, jibi a kai shi nan, a zagaya da shi. To wannan su ne kaɗan daga cikin misaltani na littattafan sunna. Akwai fiqhun sunna na zo da shi, amma zan kafa shi shahidi ne, saboda haka ba zan ɗauke shi a yanzu ba sai na karanta namu, saboda zai zama shahid. Saboda shi fiqhun sunna yana cikin malamai da suka fitar da fiqhun su a zamanance. Wayannan littattafan malikiya ne kenan. Mabanin malikiya a rabon kwanaki shine muka gani a al'ada, cewa kwana da wuni ne kowa. Don haka yanda ake shiga bayan magariba da isha, ba za ka fita daga ɗakin ba sai me? Sai kashe gari kwana, in kwana ɗaiɗai ne, in kwana bibbi ake yi dai, kwana nan da wuni duk nawaye na wannan matan ne. Don haka kenan in kana da mata biyu, a wannan kwanan da wunin lokacin ta ne gaba ɗaya. Tun daren in ka shiga, to bai halatta ka shiga can ba, kamar yadda mai Izziya ya ce in kana da wata buƙata ka nema a ƙofar ɗaki, kakka kuskura ka kula ta da tsawon kwanan da kuma wunin gaba ɗaya har dare, sai kwanakin waccan ya zo. Kuma a wajen su baka da wani extra naka kwanakin, don haka dole ka kwana a nan, gobe ka kwana a nan. Amma a fiƙihun Jafariya ba haka ba ne. Bari mu fara da wannan fiƙihun na istidlali, shi ma na zamani ne, kafin mu zo na mutan da. Wannan littafin sunan shi Durusun Tamhidiyya fil Fiqh al Istidlali ala Mazhab al Ja'fari. Durusun Tamhidiyya fi fiqh al Istidlali ala Mazhab al Ja'fari, juz' الثاني, al-uqud wal iqa'at, بقلم باقر الإيرواني. Wannan littafin in ka je juz'i na 2, shafi na 376, a hakamul qisma, ya yi bayani akan ya ake rabo. Yake cewa amma wujubul qisma fi mabitil layali fala ishkala fihi fil jumla. Wajabcin rabon kwanaki shine wujubul qisma fi mabitin layali, a wajen kwanan darare. Za ga ya ce mabiti ne layali. Kun ji farkon bambancin mu da wa'ancan, sun ce yawman wa laila, kwana da me da wuni, wanda shine bala'i kan wata mace in ta yadda ta kuskura ta auri ɗan Shi'a ta ce dole sai ya yi irin wannan fiƙin na Malikiya. Mu dare aka sani, ya danganta da iya gwaninta kishi zai sa ya dawo da rana. Saboda haka in Allah ya taimake shi, ke baki da hali, yana Allah Allah a kira a salatu, ana kira a salatu shikenan ya yantu, zai iya gudu ya tafi inda za a faranta mai rai. Ya yi miki da ranki, sai kuma gobe sauran tun daga safiya mustahabi ne, da safe ka dan bari sai ka kai hantsi sannan ka fita daga ɗaki. Wannan mustahabi ne mu a wajenmu.
Amma alfijir na ketawa ka mata kwananta. Kun ji bambanci na farko. Fala iskala fihi fil jumla, babu iskali kan wajabcin wannan a dunkule. Fa inna li kulli insanin haqqu fi ziwaji bi arba'ati nisa, wanda wa'ancan ba su la'akari da shi ba, cewa kowane mutum yana da haƙƙin ya auri mata nawa? Hudu. Yanzu wa karanta fa in khibtun Allah ta'dilu wa in khibtun Allah ta'dilu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i. Me Allah ya ce? Masna wa sulasa wa ruba. In kuna tsoron ba za ku yi adalci wa wa'ancan marayun ba, to ku auri wanda kuke so biyu ko uku ko huɗu. Wa in khiftum Allah ta'dilu fawahida. In kuna tsoron rashin adalci sai ku auri ɗaya. Kenan kana da haƙƙin auren nawa? Hudu. To a nan gurin a fiƙihun malikiya, wanda shi 'yan ƙasanmu suke, shi yasa na fitar kizi a kansa, ban damu da sauran mazhabobi ba, ba su da la'akari da wannan, bai da wani fa'ida. Saboda haka sun ƙayyade ka da cewa kowace mace dole tana da me? Kwana da nawa? Da wini. In ka kwana anan, gobe ka koma can, ka dinga yawo kenan. An ƙayyade ka da waɗannan mata. Shi yasa yake cewa fa inna li kulli insanil haqq, kowane mutum yana da haƙƙi fi zuwaji bi arba'i nisa'in, ya auri mata huɗu, bil aqdi da'im, aure na dindindin. Wa iza bata inda wahida laila, to kaji fassara adalci a wajen mu. Idan har ya kwana a wajen ɗaya, ya kwana da daddare a wajen wata ɗaya, lazimahul mabiti inda kulli wahidatin min al baqiya laila, to wajibi ne kwanan masauran ma kowace kwananta da ya irin na can. Shine adalcin. Ya kwana nan, dole ya kwana ina? A can. Dole ya kwana a can, dole wannan. Illa iza tanazalat wahida an haqqiha, sai dai idan wata ta ce a'a, ita ta yafe haƙƙinta, ba sai an kwanan mata ba. Falahu an yaba lailata haisu sha, to a nan gurin ya ga daman ya ɗauki daren ya kai inda ya so. Amma a malikiya suka ce a'a, bai da haƙƙin. In dai ta ce ta ba shi kwana, suka ce a'a, sai dai asarar wannan kwana. Amma idan ta ce ta ba wa wata kwana, to ya halatta ita ya ƙara mata da wannan kwana. To mu kuwa a'a, in aka baka kwana to kwananta ne, ka iya ɗaukar wannan kwanan ka zaɓi wata ka baci. Amma in ta ce a'a, ni wance ne, suna shiri su isu, kamar yadda mata yi ke haɗewa ɗaya, ana yi ko ba a yi? Saboda haka in wannan na al'ada sai kwana ya zagaye ta ce a na ba wance kwana na, to dole ne kai wancan. Sai Dilku ya ce in ka yadda ka karɓa, in ba ka karɓa zuwa ka ce ban so, ka san can din za a kai ka wajen wata tunkusuwa ne, ka ce ban yadda da kwanan ba. Saboda haka dan an baka kwana sai ka amince. An gane ai. Ka ce salli ala falahu an yada lailata haisu sha, ya so ya sa kwananta inda ya so. Wa iza kanat indahu salasa zawjat, to a nan gurin sai zama yana da mata nawa? Uku. Yana da mata uku. Wa bata inda wahida laila, ya kwana a wajen ɗaya kwana ɗaya, dare ɗaya, lazimahul mabiti inda kulli wahida min al-ukhrayayn, to dole ne ya kwana ukhrayatain, dole ya kwanan ma kowanne ɗaya daga cikin biyun. Shine adalcin da Allah ta'ala ya wajabta. An gane, tun da ya kwana nan dole sauran ma ya musu me? Ya kwanan musu daidai bil misli, irin yadda ya kwana anan. Illa ma'a tanazul kama taqaddama, sai dai in wata daga cikin su ta yafe kwananta. Wa tabqa lahu layla, to yanzu matan shi nawa? Uku. Ya kwanan ma kowa ɗaiɗai, yana da kwana nawa? Saboda huɗu Allah ya ce yayi, huɗu Allah ya bashi. Saboda haka wa yabqa lahu me? Laila, yanzu yana da kwana ɗaya. Lahu an yadaha haisu sha'a, yana iya ɗaukan wannan kwana ɗayan ya sa inda ya ga dama. Wannan shine fiqhun Shi'a wanda ya dace da fassarar Alkur'ani, kuma za mu ga sahabbai sun fahimci haka nan a fiqhun sunna. Amma malikiya ta ka'ida ta masaba wannan da yawa, to mu ba za a lizimta mana masaba ba, dama ba ita muke yi ba. Kun gane abin da nake nufi? Ba ita muke yi ba, ba wannan masaba muke ba, mu muna bin ahlul bait ne ƙa'ida ta masaba, saboda da yawa za ga fiqhu su yana saba wa nassin hadisi sarihi. So a nan gurin Yake cewa wa hazal miqdar, wannan miqdarin da na yi bayanin sa, in ji Sheikh Irawani, malamin su Malam Nura ne wannan malamin da ya rubuta wannan littafin. Malam Nura ya halarci darasin fiqh da usul a wajen shi, kuma yana nan da rubutun shi katbi da ya rubuta mai na izini da faƙahan da ya karatu a wajensa. Shi wannan Sheikh Irawani yanzu yana cikin mujtahidai na Najaf, da yana Qum ne ya koma Najaf. Wa hadha al-miqdar, wannan miqdarin, lan yaqa mahallan lil khilaf bain al-fuqaha, bai zama wajen saɓani tsakanin faqihan mu ba, mabiya masanin ahlul. Wa innama al-khilafu fi luzum ash-shuru'i wa adamihi fi at-taqsim. Yace to inda aka samu saɓani, kamar yadda zan karanto fatawoyin, shine shin wajibi ne in kana da mace fiye da ɗaya dole sai ka yi rabon kwanaki, ko za ka iya barin su kana kwana a ɗakin ka kawai, duk lokacin da ka nishaɗi ka je ɗakin wannan, ka je ɗakin wannan, ba tare da ka raba musu kwanaki ba? Ana fahimtar hukuncin cewa shin wajibi ne lokacin da kake da mace ɗaya, biyu, misali uku, huɗu, wajibi ne sai ka ba wa kowace ɗaya a kwana 4 kwananta ɗaya ka fara rabo, ko kuwa a'a, yana zama wajibi ne lokacin da ka je ka kwana a ɗakin ɗaya to dole ka kwanan ma ɗayar ma ɗaya? To anan aka samu saɓani, kuma ruwayoyin ne wajen fassara su aka samu saɓani akan nan. Wasu malamai suka tafi akan cewa a'a, ba wajibi bane, shine mafi yawan hai su Imamun Khumaini, shi mustahabbi ne fara kwanaki a wajensa. Kusan majority manyan malamai su sai Fadlullah da sauran malamai akan mustahabbi ne fara rabon kwanaki. Amma mashahurin malamanmu sun tafi akan a'a, dole ka fara, musamman malaman da an gane ai su sun tafi akan cewa kowace mace za ka fara rabo, ka kwana ɗaya a nan a kowane kwana 4, sannan ka kwana ɗaya. So in kana da mata biyu za ka yi musu kowanne, in ka kwana ɗaya a nan, ka kwana ɗaya a nan, kana da kwana nawa naka empty? Biyu. In kana da kwana mata uku, in ka kwana ɗaya a nan, ka kwana ɗaya a nan, ka kwana ɗaya a nan, kana da kwana ɗaya naka, sai za ka iya kai shi duk inda ka ga dama, ko ka kwana da ɗaya daga cikinsu, ko ka kwana kai kaɗai, wannan kwanan ka ne, kana da yanci. Amma duk lokacin da ya zama matan ka huɗu, to baka da kwana naka, dole ne ka ci gaba da ji. In kai kwana ka zo ga sai ka ƙara me, babu ranar da zaka daina a ra'ayin da ya ce dole ka fara rabon kwanaki. Amma mujtahidan da suka tafi akan babu rabo, wanda ya fi ka fi samun yanci a nan, kana da ɗakin ka, za ka iya shiga kowane ɗaki a duk ran da ka ga dama, a lokacin da ka ga dama. Wanda shine ra'ayin su Sayyid Fadlullah, su Imam Khomeini da da yawa daga cikin maraji. An gane, wanda duk insha Allah na zo da littattafan zan karanta. Sai yake cewa to a nan an samu saɓani ne akan menene bahawan ruwaya din. Wa innamal khilafu fi luzumi shuru'i wa adami, shin wajibi ne ya fara ko a'a? Qila bi luzumi shuru'i fi taqsim ibtida'an, wasu sun ce dole ne a fara rabo. Wa qila la yalzam zalik, walakinahu in law shara'a bil mabiti inda wahida lazimahu al mabiti inda al ukhra aidan. Wasu ka ce ba lazimi bane, ba dole bane ya fara kwanaki, amma da ya fara da wata dole ya kwana, in ya kwana a nan dole ya kwana a can. Wasu ka faɗa haka a cikin maraji. Wa idza tammat al-layali al-arba, idan kwana dare ukun suka huɗu suka kare, fala yalzamu shuru'u fil mabit min jadid, to ba sai ya fara daga sabo ba. Walakin la shara'a, amma da zai fara, lazimahu al-mabit inda al-ukhra bil misl hakan. Yace wa laysa al-mansha li hadha al-ikhtilaf ikhtilaf ar-riwayat, to abin da ya haifar da wannan sabanin ba sabanin ruwayoyi bane, bal huwa al-qusur fi madluliha an ifadati ta'ayini ahad ihtimalain, ruwayar ne ba su iya sun ba da abin da ake buƙata ba. Nan gurin akwai wani abu da ya kawo shi, ba zan karanta shi yanzu ba, zan yi amfani da shi nan gaba. Akwai irin su Rawdatul Bahiyya shar'in Lum'at Damashqiyya, yana cikin tsofaffin littattafai. Rawdatul Bahiyya fi shar'in Lum'at Damashqiyya li Shahid Sa'id Zainuddin abin nan Ajwai'i al-Amuli, abin nan Shahid Sani, mujalladi na 5, kitabun Nika. Za ka samu wannan a cikin shafi na 404, faslu samin fil qasm.
Wa yajibu lizawjati alwahida layla min arba'i wa lahu thalatha layalin. Wajibi ne kowace mace ya wajaba ga namiji, shi wannan ra'ayin magabata kenan, wayanda suka ce dole ne yayi me, yayi rabon wa kwanaki. Wa yajibu lizawjati alwahida layla min arba'i, kaji wajibi ne ga kowace mace ya zama ya ba ta dare ɗaya daga kwana, daga darare nawa? Huɗu da shari'a ta bashi, saboda ta bashi daman auren mata huɗu ne. Walahu salasa layalin, to yana da kwana nawa? Uku. Ya bi tuha haisu sha'a, wayannan kwana ukun nashi ne, zai iya kwana duk inda ya so. Ta nan gurin da yana da mata biyu ne fa. Wali zaujataini lailatani, amma mata biyu yake da su, su kowace tana da nawa? Kwana ɗaya, kuma laili ne ba lailu wa nahar ba kamar yadda muka ji yan Izziya suna faɗa, lailun wa yau, lailun wa yau, a rana naka ne, ya ba sai ka ce wani bawa. Shi yasa mutanen Nijar suke cewa suke wa mace barka in an ɗaure mata miji, ta ce kai Allah ya taya ki riko. Suna taya ta bawa, an ɗaure mata bawa. Eh, bawa an ɗaure miki bawa, to Allah ya taya ki riko. Wasu ka ce haka suke wa mutum mace murna. To gaskiyar lamari a Malikiya haka ne, kai bawa ne, dare da wuni gaba ɗaya nata ne, kai baka da naka. Muka ce a'a, a musulunci ba haka ba ne. Yake cewa idan yana da mata biyu, lahu walizaujataini lailataini min al-arba, mata biyu suna da darare biyu daga darare nawa? Huɗu da Allah ya bashi. Walahu lailatani, yana da dare biyu nashi ne. Wa ala haza, a nan kuwa fa iza tammat al-arba fala fadila lahu, idan ya cike suka zama huɗu fa baya da ɗaya daga cikin kwanaki. A nan gurin akwai wani hukunci kan maganar wacce ke da dare. Gaskiyar lamari bai halatta ka je daren wata ba, wannan ko mu ma haka ne in an yi rabo. A nan wannan ya kawo shi malam mai Raudatul Bahiyya a cikin shafi na 400 nan dai da 24 ya kawo irin wannan hukuncin kan cewa to daren ba za ka ɗauki wannan daren ba a lokacin dare, saboda darenta ne. Idan ka ɗauki wannan daren shine zalunci. Mu ma mun yi ittifaki a nan gurin, lokacin da darenta ne shine nan gurin yake cewa wala ya juzu lizauji wala ya zuru zauji darra fi lailati darratiha. A cikin dai wannan Raudatul Bahiyya sharhin Lum'atud Damashqiya yake cewa miji ba zai ziyarci wata kishiya a daren kishiyarta ba, lima fihi min tafwiti haqqiha zamanin ziyara, saboda a wannan ziyarar na tsakar dare, na dare, wato cikin dare ka tashi a daren mai daren ka je kai ziyara wani gida, ya ce to wannan gurin zai ci meye haƙƙinta ne zamanin ziyara, a lokacin ziyara. Wa kaza la yadkhulu ilaiha, haka nan ba zai dinga shiga wajenta ba a cikin daren, ligairi ziyara, ba saboda ziyara ba, illa li darura, amma idan larura ba ta da lafiya ko wani abu zaka iya zuwa. Fa in makasa indaha, to idan ka je cikin daren ka saura a wajen waccan matan, wajaba qada'u zamanihi, dole ya biya zamanin da ya ɗauke mata na dare, saboda ya zama ya cuci wannan dare ne nata ne, to wannan ne daren ya kamata ka bata cikakken dare ne. So wannan yana da muhimmanci. So kenan a nan gurin za mu gane cewa a shi'anci ma rabon da muke magana, daren da aka ba mace dare da take da shi, to ya samu ya yi rabo, ya raba daren, kuma dole ne kowace mace da aka bata wannan daren dole a keɓe ta da daren, kai ya ɗauki daren a cikin daren ya kai wata, kai ya je in yana da wata buƙata to ba da dare ba, saboda daren na waye? Na me wannan kwanakin ne. Kaji inda shari'a ta ba mutum yanci. So kana da wuni a lokacin aikinka, in ka ga dama a lokacin zaka iya zuwa wajen wata, zaka iya duk bukatunka da ita, matarka ce, ba zina kai ba, ba haramun ba ne. Amma a cikin darenta, lokacin da lokacinta ne na daren, a wannan sai da izininta, sai in akwai wani sanarwa, wata sulhu a tsakani, in ba haka ba bai halatta ba. Shine abin da yake so ya ce. Wakile yajibul qada, wasu suka ce dole ma in yayi wasu ya ɗauki lokaci sai ya biya. So wannan Kaɗan kenan daga cikin abin da za mu kawo a dunkule a menene a wannan bayanin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
أنت فاطمة البتول زهراء بنت الرسول، أنت فاطمة البتول بمولدي يا زهراء ترفع الصوت.
العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على محمد وآله الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Ba mu gushe ba akan tattaunawa dangane da saɓanin da muke da shi akan hukuncin rabon kwanaki tsakanin matayen aure baina shi'atu wa sunna, kamar yadda muka sawa maudu'in suna. Wannan littafin na Sheikh Tusi ne. Sheikh Tusi shine wanda ya assasa Hauzan Najaf, kuma shine littafin farko na saɓanin masabobi da aka fara rubuta a duniyar musulmi. Wannan littafin Kitabul Khilaf, ta'alif Sheikh Ta'ifa al-Imam Abi Ja'far Muhammad bin Hassan At-Tusi, shi ya rubuta shi, Buddisa Sirru, wanda an haife shekara ta 385, ya yi wafati shekara ta 460. So kaga littafin ya fi shekara nawa? 1000 da haihuwar shi bawan Allah nan. So a cikin wannan littafin, mujalladi na 4, shafi na 412, ga abin da yake faɗi, wani hukunci wanda ban kawo shi ba. Yake cewa iza kanat lahu zawjatani kana lahu an yabitu inda wahida thalatha layali.